Hukumar kula da sa ido kan ilimin fasaha ta ƙasa NBTE ta baiwa tsohuwar kasuwar Fanteka da ke Kaduna lasisin zama cikakkiyar cibiyar horar da ilimin ƙere-ƙere. Babban sakataren hukumar NBTE, Farfesa Idris Muhammad Bugaje, ya ce akwai sama da mutane 38,000 da ke koyon sana'o'i iri daban-daban a wannan kasuwa ta tsohuwar Fanteka. Da yake jawabi a kasuwar ranar Litinin, Farfesa Bugaje ya buƙaci shugabannin kasuwar su nemi lasisin koyarwa daga hukumarsa domin wanda ke koyon aiki a gurin su riƙa samun takardar shaidar ƙwarewa daga gwamnati ta aminta da ita. Ya bayyana cewa tun a shekara ta 2021 kasuwar ta ƙulla alaƙa da Kwalejin Kimiyya da Fasaha da Ƙere-ƙere ta Kaduna domin sauƙaƙawa yadda ake koyar da sana'o'i a kasuwar, inda wasu daga cikin ɗaliban suka kammala karatunsu a watan Nuwamba na shekara ta 2023. Yayin da ake tunkarar zaɓukan gwamnoni a jihohin Edo, Ondo da za a yi a watan Satumba da Nuwamba, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce nan ba da jimawa ba za ta ci gaba da gudanar da rijistar masu kaɗa ƙuri'a a jihohin biyu domin baiwa waɗanda suka cancanci zaɓe damar yin rijista. Shugaban hukumar ta INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, ne ya bayyana haka a Abuja a wajen taron tuntuɓar juna karo na biyu da aka saba gudanarwa a kowace shekara da jam'iyyun siyasa. Ya ce hukumar ta fitar da jerin sanarwar ne sunayen 'yan takarkarin gwamna a jihar Edo na ƙarshen kammala zaɓen fidda gwani na jam'iyyu, kuma tuni an kawo ƙarshen lokacin janyewa da sauya sunayen 'yan takarkaru kamar yadda jadawalin dokar ayyukan zaɓe ta tanada. Dangane da jihar Ondo, ya ce jam'iyyun siyasa 18 ne suka kammala zaɓen fidda gwani wanda hukumar ta INEC ta sanya ido a kai. A cewarsa, an fara gangamin yaƙin neman zaɓen ne tun daga ranar Laraba 24 ga watan Afrilu na shekara ta 2024, kuma za a kammala da tsakar daren ranar Alhamis 19 ga watan Mayu ga watan Satumba na shekara ta 2024, wato sa'o'i 24 kafin gudanar da zaɓen kamar yadda doka ta tanada.